Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Demokuraɗiyya TV. Sunana Firdausi Yusuf Sharif. A cikin labarin za ku ji cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sanya hannu kan dokar gyaran dokar zaɓe ta shekarar da ta gabata. Hukumar sadarwa ta ƙasa ta ce za ta aiwatar da tsarin tabbatar da kuɗaɗen shiga don sanya ido kan kuɗaɗen shigar da ake samu. Gwamnan jihar Kaduna ya bayyana cewa a shirye yake da ya goya wa kowane ɗan takara baya, ko da kuwa daga kudu ya fito. Idan muka tsallaka ƙetare, za ku ji cewa ƙasar Ukraine ta bayar da bindigogi masu sarrafa kansu guda 18,000 ga 'yan ƙasarta masu aikin sa kai. To madalla. A yau muna 23 ga watan Rajab 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabin tsira Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 25 ga watan Fabrairun shekarar 2022. Ga labaran duniyan. A yau ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sanya hannu kan dokan gyaran dokan zaɓe ta shekarar da ta gabata, wanda aka gudanar a zauren majalisar na harabar fadar shugaban ƙasa da ke birnin tarayya Abuja. Har ila yau, mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo na ɗaya daga cikin waɗanda ya halarci wajen sanya hannun, da shugaban majalisar dattawa Ahmad Lawal da kuma kakakin majalisar Femi Gbajabiamila da sauran manyan baƙi. Idan za a iya tunawa dai, a ranar 31 ga watan Janairun shekarar nan ne majalisar dokoki ta ƙasa ta miƙa wa shugaban ƙasa buƙatar da sake tsarin gudanar da zaɓe. Hukumar sadarwa ta Najeriya, wato NCC, ta ce za ta aiwatar da tsarin tabbatar da kuɗaɗen shiga don sanya ido kan kuɗaɗen shigar da ake samu a wani yunƙuri na daƙile bazuwar kuɗaɗen ayyukanta na shekara RAS, don sanya ido kan kuɗaɗen shigar da ake samu a wani yunƙuri na daƙile bazuwar kuɗaɗen ayyukanta na shekara. Mataimakin shugaban hukumar ta NCC, Farfesa Umar Ɗanbatta ne ya bayyana haka a yau Juma'a a garin Abuja yayin wani taron tattaunawa da masu ruwa da tsaki kan batun tura kamfani na RAS a harkar sadarwa ta Najeriya. Da yake magana game da mahimmancin RAS ga tattalin arzikin ƙasa, Ɗanbatta ya ce zai baiwa hukumar damar tantance yawan adadin masu lasisin da take samu a duk shekara. A ƙarshe ya bayyana cewa tsarin fasahar ba zai jira masu lasisi su miƙa bayanai ga hukumar ba kafin tantance abin da za su biya a matsayin AOL. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan sanda a jihar Bauchi sun gano wata gawa da ake tunanin 'yan ta'adda ne suka kashe ta, tare da wayar salula guda 18 da na'ura mai ƙwaƙwalwa guda biyar da sauran wasu kayayyaki. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, SP Ahmad Wakil, ya tabbatar wa manema labarai faruwar lamarin. Har ila yau, Wakil ya ce rundunar tasu ta sami labarin aukuwar lamarin ne a ranar Alhamis ɗin nan, inda wasu gungun 'yan ta'adda suka afkawa wasu sashin ɗalibai da ke Wutun Dada a tsakanin titin Jos zuwa Bauchi. A ƙarshe ya ƙara da cewa a yayin da jami'an suka bi 'yan ta'addan, wanda hakan ne ya sa suka gano gawa a kwance cikin jini makil. Kar dai ku manta, kuna kallon labaran duniyan ne da ke zuwa muku daga gidan talabijin na Demokradiyya TV. Har ila yau za ku iya kallon mu a shafinmu na yanar gizo mai suna www.demokradiyyatv.com.ng. A dakace mu. To barkanmu da dawowa. A yau Alhamis ne gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i ya bayyana cewa baya ra'ayin sake fitowa takara a shekarar 2023. Amma zai baiwa duk wanda ya fito takara goyon baya, ko da kuwa daga kudu yake. Hakan na zuwa ne a lokacin taron manema labarai na mako-mako wanda ƙungiyar sadarwa ta ƙasa ta shirya a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Har ila yau, gwamnan ya koka game da yadda ake ƙara samun yawaitan yin garkuwa da mutane, wanda ya zama ruwan dare a yanzu, inda daga bisani ya kira da a ɗauki matakan gaggawa ta ko'ina akan wannan lamari. A cewarsa, jihar Kaduna ta zuba kuɗaɗe kimanin naira biliyan 21 a ɓangaren tsaro tun daga shekarar 2015, wanda hakan ya bata damar sauraron hirarrakin 'yan fashin ta hanyar tarho, amma ba ta da ƙarfin kai musu har-hare. Yanzu kuma za mu tsallaka ƙetare, inda za ku ji cewa a daidai lokacin da dakarun ƙasar Rasha ke ƙara matsawa cikin babban birnin Ukraine, wato Kiev, hukumomin Ukraine ɗin na kira ga 'yan ƙasar da su yi dukkan mai yiwuwa domin kare ƙasarsu daga kutsen Ukraine. A daidai lokacin da dakarun Rasha ke ƙara matsawa cikin babban birnin Ukraine, wato Kiev, hukumomin Ukraine ɗin na kira ga 'yan ƙasar da su yi dukkan mai yiwuwa domin kare ƙasarsu daga kutsen Ukraine. Mai bayar da shawara a ma'aikatan harkokin cikin gida na ma'aikatar tsaro ta ƙasar Ukraine, Vadim Denisenko, ya ce tuni aka bayar da bindigogi masu sarrafa kansu guda 18,000 ga 'yan sa kai waɗanda ke son kare babban birnin ƙasar ta Ukraine. Ma'aikatar tsaro ta ƙasar da ma'aikatar harkokin cikin gida duk sun buƙaci jama'ar ƙasar da su kula muddin suka ga gittawan dakarun ƙasar Rasha a cikin ƙasar. A wani labarin kuma, ministan tsaro na ƙasar Birtaniya ya yi watsi da kiran da ake yi na sa dokar hana jiragen sama wucewa a kan Ukraine. Ben Wallace ya shaidawa BBC cewa idan da jiragen yaƙi na Birtaniya za su kai hari kai tsaye akan jiragen sama na ƙasar Rasha, hakan zai haddasa yaƙi tsakanin Rasha da NATO a faɗin Turai. Sai dai ya yi alƙawarin cewa za su yi dukkan abin da ya kamata wajen cika buƙatar Ukraine ɗin ta aika mata da kayan yaƙi da tallafi. Da hakan ne kuma muka kawo ƙarshen labaran duniyan. A madadin shugaban talabijin na Demokradiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa, sai wanda ya sada ni da ko Umar Muhammad, ni Firdaus Yusuf Sharif da na karanto labaran nake cewa a huta lafiya.